Amfanin bishiyar dogon yaro wacce aka fi sani da suna neem tree. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Idan kuka fara ziyarta wannan tasha mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora muku sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Menene amfanin wannan bishiya ta dogon yaro? Wasu da suke ce musu ta bishiyar turare, wasu kuma suna ce masa neem tree, wasu kuma suna ce mata dogon yaro. Kaɗan daga cikin irin amfanin da wannan bishiya take yi, suna magunguna daban-daban wanda za ku ga cewa duk wanda yake wata rashin lafiya a da da ake yayin wata rashin lafiya mai suna shawara, za ku ga duk sanda za a yi sirace ana sawa da wannan sinadari na dogon yaro. Kaɗan daga cikin amfanin da wannan neem tree take, wato dogon yaro, sun haɗa da yana maganin diabetes, yana maganin malaria, yana maganin anthrax, yana maganin asthma, yana maganin worm infestations, yana maganin itchy, yana maganin skin cancer, ma'ana cancer kenan, yana maganin hepatitis, yana maganin UTI da piles. Menene wannan malaria da kun santa, diabetes kuma shine ciwon suga, da antis magana kamar mutum mai fama da dutsuna a cikinsa, du tana maganin asma kuma da dai sauransu. Yaya ake amfani da wannan bishiya? Shine zaka samu tafasasshen ruwa ka sa ta, ko a ce ka dafa ta a cikin ruwa, ka dinga shan ta kamar ƙaramin kofin shayi ɗan mutsitsin nan, ko kuma ka maida ita hoda. Zaka iya samun ganyen ka busar da shi, ka daka shi, sai ka dinga ɗiban cokali 2 na shayi kana zubawa a cikin ruwan zafi kana sha. Ko kuma ka sami ruwa mai zafi ka dinga sha da safe da yamma. Insha Allahu magana ta malaria, musamman malaria da kuma yawan suga da kuma mai fama da asma, za a samu sauƙi. Sannan kuma skin cancer shi ma za ka samu sauƙinta da izinin Allah. Yana magunguna da yawa, wannan kaɗan daga cikin abin da muka lissafo muku kenan. Amma wannan bishiya ta dogon yaro tana magunguna daban-daban, kuma ana sa ta a sinadarai na magungunan bature wanda ba kowa ne zai gaya ma ga irin tarin amfanin da bishiyar dogon yaro take ba. Ana samun dogon yaro ne yawanci a gidajen masu alfarma da kuma manyan masallatai. Wasu za ku ga ana shuka su a cikin masallaci, wasu kuma ga su nan dai a bakin titi. Sai a samu ganyen, za a iya samun ganyen a wanke shi saboda tsaro na ɓangaren lafiya. Dole in ka samu ganyen sai ka wanke shi tas, sai ka shanya shi, sai ka daka shi ka mai da shi gari. Ana iya amfani da shi ka dinga zuba a cikin tafasasshen ruwa kamar yadda muka gaya muku. Sannan kuma ana iya dafa ganyen, a wanke shi, a dafa shi, a yi sirace, musamman mai malaria ko mai shawara zai iya sirace da shi, sannan kuma ya samu ruwan ya dinga sha safe da yamma. Har wanka ana iya yi. Za ka samu shi wannan ruwan tafasasshen wannan dogon yaro, sai ka zuba shi a cikin ruwa da za ka yi wanka in Allah ya yarda. Amma shi wankan ana yin sa ne na salo, kamar kai wankanka da sabulu, shi kuma sai ka zo daga baya sai ka zuba shi, sai ka yi wanka. Da izinin Allah za ka samu lafiya ta ɓangare daban-daban. Mun gode, kar ku manta idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye.